أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة، إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار، فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أمر النبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات على قياس. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ga aya ta gaba da ya ce fa kazzabu rusuli fa kaifa kana nakiri.
Na'am.
To a kowannen wato ya ka Allah ya dasa da su da suka koma gehe suna ta binciken ar-rasulu, suna ta tsegumi ne tun daga farkon rayuwa ta har sadda yake wannan lokaci, kowa ya kawo wato ya kame nashi suka ya kaya Allah zuwa gare shi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce kul ce lahum gare su wato ya ka ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban manzo, ko ya kai Muhammad, ko ma ce wato ya ka ya man yaliqu wato ya ka bi hadal khidab na kowane zamani, na kowane iyaka lokaci, domin ana magana ne ga munkiran wannan lokaci, kuma ana magana ne ga kufar wannan lokacin. Inna ma a'izukum, kawai ina maku wa'azi, bi wahidatin, da ɗabi'a guda. Ga ɗabi'a guda za ku tsaya, kar ku tsaya ga wato ya ka ɗabi'a guda biyu ko uku ko kaza ko kaza, guda kawai cilo za ku tsaya. Ma'ana bi khislatin wahidatin shine da ɗabi'a guda za ku tsayu a kanta, wadda za ku tsayu an taqumu lillahi, ku tsayu wato don Allah, la lid duniya wala li garin min agrar ad-dunawiyya wa ukhrawiyya fi haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku tsayu akan wannan ɗabi'a, ku zo ku yi mitin, ku zo ku yi tunane tun daga farkon wato ya ka lamarin Muhammad har ya zuwa iyaka ƙarshe ne. Ku gani wai in kuka tsaye don Allah, lillahi billahi fillahi, za ku samu aibi guda daga cikin wato iyaka aibo ba, za ku sami abin suka guda daga cikin wato iyaka abin suka ga shi wannan, ga shi ar-rasul. Allah shi ke kiran tun daga wato iyaka kahuran zamani ne har ya zuwa kuffarun kowane lokaci, har ya zuwa wato ya kama munkirin kowane lokaci na kuma kowa ga sahibin wakati kowane lokaci. Shine nan Allah ke magana. In za ku tsayu, ku tsayu masana, ku yi biyu biyu, kar ku kai uku, kar ku kai huɗu, domin duk inda jama'a suka haɗu guda uku ana son a hitar da ra'ayi, sai an samu mutum guda daga cikinsu yana son girma ko yana son zuhuri. Wannan lokaci sai a samu wato aka gaskiya ta kasa bayyana, ba a cimma wa kasadin abin da ake nufi. To amma in ku biyu ne, in ku biyu ne za a cimma kasudi. Za ku yi tunane tun daga farkon rayuwa ta har ya zuwa lokacin da yake da abin da yake kiran ku, ku yi tunane da kyau, ku zurfafa tunane, ku ga wai iyaka na samun aibi gare ko ana samun abin suka gare. Allah fa ke kiran mu ga wannan abin ko mu aiwatar wata iyaka da haka. Amma Allah na magana ne iyaka ga dukkan munkiran na kowane lokaci. Shine isnaini isnaini, in za ku yi mitin, in za ku yi shawara, in za ku yi komai, haka za ku yi. Wa furada, ko ku tsaya ɗai ɗai ɗai, kowane ɗin ku wato ya kaya kaɗaita, ya je tun daga lamarin wato ya ka farkon ƙurshe ar-rasulu har ya zuwa ya kame Zamanin tasawa shi har lokacin da ya zo ce an aiko shi, har ya zuwa yanzu da yake kiran ku. Shin me za ku samu wato iyaka na laifi in kun kwantar da hankali? Huwa arjahu lakum aqalan, shi ne mahi rinjaya gare ku aqal, wato iyaka ta wajen hankali, tun tasawa tin, kuma kowa ne iyaka yi ittifaki. To wace illa za ku samu iyaka gare shi? Kuma sannan in aka koma huwa wato auzanuhu aqalan ko auzanuhum aqalan, in aka koma ta wajen wato iyaka hankali, ya yi aunuwa gare su ta wajen hankalin. Wa auzanuhum hilman, shi ne mahi aunuwarsu ta wajen rishin riƙo, bai riƙo, ga haƙuri. Ba a taɓa ganin wato iyaka an mai abu ba, saƙon guda a gama hushi ya bayyana gare shi har a ce zai zartar da wani abu. Ku tunanin wannan mana ku gani. Shin in cikin wannan tunanin da za ku yi, za ku ga shin ɗin shi ne ya yi dukkan Ƙuraishawa wannan ko ƙaƙa? Wa duhun wato iyaka zihnan, shi ne mahi kaihinsu wajen ƙwaƙwalwa. In aka zo wajen lamari ne na lamarin ƙwaƙwalwa, ba wanda ke iya gasa da shi, tun kuma da yarantaka shi har ya zuwa iyaka lokacin da ya fara da'awa. To shi ne iyaka a rasulu Allah yake cewa, saboda haka an taqumu, ku tsayu lillah, don Allah, wato iyaka ba don wani abu ba, ba don son rai ba, ba don son zuhuri ba, ba don wani abu ba. Ku tunani haka lillahi ne da ajali za ku haka. Kuma in kuka yi tunanin shi, za ku gane shi wa arlahum ra'ayan, shi an mahi yadda wasu ta wajen ra'ayi. In aka zo ana cewa kowa ya kawo ra'ayi ne, kowa ya kawo ra'ayi ne, in ya kawo ra'ayi daga nan ya kai ƙarshe, ba wata magana za a yi da za a yi. Kamar irin wato aka mi zamanin Malikiya, waɗannan kargan wato iyaka mi almutaakkirun, in sun haɗu wato iyaka ana karan batta ilimi, wato iyaka da an zo wani ana ce mai Sahanunu, Allah ya keɓance shi da an zo an tara ra'ayoya da ya yi magana guda iyaka alal misali ba wanda ya isa ya gitta. Kowa in ya je ya shiga cikin Ƙur'ani da hadisi, dole ya yi bincike, ya yi bincike, dole zai sallama ga abin nan. To haka ai Rasulu yake. Wa arlahum ra'ayan, shi ne mahi yadda wasu wato iyaka ga ra'ayi iyaka su Ƙuraishawa dukkansu. To za su gani akwai abin suka gare shi koko? Shi ne Allah ya ce summa tatafakkaru, dukkan ku wato iyaka mi ku taru ku yi tunane, tunda shi ne wa asdaqukum qawlan, shi ne mahi gaskiyar ku wato iyaka ga ƙauli, tun tasawar shi har ya zuwa iyaka da misali wato iyaka ya zan samartaka ta, har ya zuwa ya yi da'awar cewa Allah ya aiko shi. To kun san duk shi ne mahi gaskiyar ku iyaka ga ƙauli. Yau sai gashi ya faɗi wannan abu, ku zo ku ce iyaka abin da ya zo sihiru ne, ko ku ce shi ne sahiru, ko ku ce a'a wato iyaka shi wato iyaka mi kazibu ne, shi kai ne maƙaryaci ne, ba aibin da ba ku mi, ba aibin da ba ku yaɓa zuwa gare shi. To ku tsayi ku biyu wato iyaka ku hitar da waɗannan abu. Allah ne wato iyaka tabaraka wa ta'ala yake ne ya ce a koma ta wajen gehen nafsu. In aka koma ta gehen nafsu, in dai ɗan adam ne ana samun kowa da hankali. To ar-rasulu wa azkahum nafsa, duk shi ne wato mahi tsarkin su iyaka nafsan ga nafsu. To me za ku faɗi wato na aibi, na laifi? Summa tatafakkaru. Sannan wato sai Allah ya kawo su jami'i, ya ce dukkan ku Ƙuraishawa ku taru wato ku haɗu. Haka wato iyaka da kuma dukkan wato kuffarun kowane zamani. Haka wato iyaka ya zuwa dukkan munkirai na kowane zamani. Aw tafarraqu, ko ku je ku zan ku yi biyu biyu, ko ku je ɗai ɗai ɗai. Wanzuru bi uqulikum, ku diba da hankulanku, ku diba fa Allah ke mana wannan magana. Yana cewa iyaka ai bi ta wajen aikin ma hankali kawai. Hatta ta'lamu, har ku sani an wato ma bi sahibikum min jinna. Za ku gano lalle wata hauka ba ta ga ma'abocinku. Wato iyaka ala kulli halin. Ta'lamuna, za ku sani anna Muhammadan, haƙiƙan Muhammadu, haza wannan, laysa bi majnunin, Bai zan wato iyaka wato bi majnunin, da hauka ba. Walau abin da ya zan ya shahi irin abin hauka. Laysa ala sifatin min jinnin, wata siffa ta hauka ba ta gare shi. To kuma an tambayi Allah an ce, to shin ar-rasulun nan iyaka Allah da muke ji wato iyaka kana tacewa, kana tacewa, kuma wai ba Allah ya bayyana yabon ar-rasulu. Mu dai Allah yake jawo hankulan mu ga da wajen arzikin mu da wajen rabbantar mu da wajen wato iyaka mai rabbantar mu na duniya da lahira, mu sake shi mu je mu kama banza mu halaka. Shi yasa Allah yake iyaka mai jawo wato iyaka jawo hankalin mu ya luratar da mu. Aka ce to shi yaya Muhammad wai yake? Sai Allah ya ce in huwa, shi bai zama illa naziru, dai mai jan kunne ne gare ku bisa ga duk irin ayyukan ku da za ku aika ga nan duniya, ga bisa dukkan wato halayen ku da za ku gudanar da su a nan duniya, ga dukkan ɗabi'o'in ku da za ku gudanar da su a nan duniya, ga dukkan aqwal ɗinku da za ku gudanar da su a nan duniya. Ya zan waɗannan abin ku gudanar da shi bisa wato iyaka kuna tare da Allah. Kai ya zan wato iyaka alal misali wajen ɗabi'a ka kai ɗabi'ar da za ka rabu da Allah, gar wajen halinka da za ka yi ya zan kayi halin da za ka rabu da Allah, kana wajen wato ƙaunin da za ka yi ka yi wato iyaka aqwalu wanda za ka rabu da Allah, gara wajen ayyukanka wato da za ka yi ka yi ka wanda za ka rabu da Allah. Wannan iyaka shine Allah yake mana jan kunne a kan shi. Lakum, wato kuma wannan jan kunnen gare ku yake yin shi ga wannan gargaɗi, kuma yana yi bayna yadai azabin shadidin, gabanin kafin ka mutu. Kowane ne wanda ake kira nan ana yin haka, amma nan aka ce gabanin wato aka azaba mai tsanani, domin ya zo ga hadisi, man mata faqad qamat qiyamatuhu, ko mutu haƙiƙan ƙiyama ta tsayu. Domin duk wanda zai mutu ba zai mutu ba sai ya ga mala'iki. Duk wanda zai mutu ba zai mutu ba sai ya ga duk ayyukan shi wanda ya tun daga bakin balaga ta har wannan lokaci. Idan masu hidda shi ne, in ba masu hidda shi ba ne, duk da ya gani. Sai ya ga wuta, sai ya ga aljanna, kuma ga aikin shi ya gani. Shi ne sa aka ce fil akira, a cikin wato yinin ka na ƙarshe, wai a cikin wato lahirarka. Kai lahirarka ake iyaka muka magana, kuma ana magana ga kowa ga wato ya kame. Amma an haɗa sharɗi in asaitumuhu, in kuka sake wato iyaka kuka gware mai, kuka saba mai, kuka ƙi shi, ba ku bi shi ba, in har kun saba mai. To diba wato iyaka Allah yana kiran mu iyaka game. To kaho mu sake yanzu a ce akwai wani littafi wanda ya gitta ma littafin annabi wanda ya zo da shi, ka saki ka koma ga wancan littafi ka kama iyaka muturu, ka kama iyaka haukan banza, ko kuma haka imani da shi, haka yarda da shi. Ar-rasulun nan shi za a riƙa hannu biyu, wato daidai da daidai. To a lura kuma wato da wannan aya da ya ce qul inna ma a'izukum an taqumu lillahi masana. To ya zo a cikin hadisul qudsi anna li kulli ayatin zahiran wa batinan wa haddan wa maɗali'an ila sab'ati abdunin wa ila sab'ina. Kuma da hanya nan. To a lura to da ya zo a cikin hadisi kudusi, duk Allah duk taron nan ina tambayoyin wato ya kame tambayo. Da ya ce anna li kulli ayatin zahiran, ko ya ce wa batinan, wa haddan, wa maɗali'an ila sab'ati abdunin wa ila sab'ina. Duk Allah yana so iyaka a tashi a bani bayanin menene yake nufi da wannan. In ma wannan a ce ba idrakin komai ba, wato fi Jawahirul Ma'ani, ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani ana cewa man balaga ilmuhu wato ila 60, ila 66. Man balaga wato ilmuhu, man balaga wato ya, to an burke abin. Ma'ana Man balaga wato ilmuhu, man balaga ila wato ya ka ilmuhu haddul, man balaga ilmuhu ila haddil haqiqatil muhammadiyya ila 76, falahu an yufassir wato bi kulli ayatin 66 wajhan. Duk wanda ilimin shi ya kai haddin wato ya ka muhammadiyya 66, kowane ne ilimin shi in dai har ya kai haƙiƙatul muhammadiyya nake so. Man balaga wato ilmuhu ila haqiqatil muhammadiyya. Yawwa, kaji an kawo hadisi tsoro. Wato haka kawai ake fara abin ya kakaram. Man wato balaga ilmuhu ila haqiqatil wato ya kawo muhammadiyya, kowane ne ilimin shi ya kai ga zuwa ga haƙiƙanin muhammadiyya, ba a yi ma kowa gehe ba. To falahu an yufassira bi kulli ayatin ila 66 wajha. Shin ya gaskanta wancan ko bai abin nan ba?
Ya gaskanta.
To abin da ake so ya kame a gani, in ma ka zo ka ce, eh, wannan wato ya ka albasa da cikin Jawahirul Ma'ani, wa zai kai gare shi? To in haka faɗi haka, ai a dawo ƴan ƙasa Bajuri yana cewa, ko mu ce mai Alburda yana cewa, laha ma'anin, ku ja mana sama, kamawjil bahri fi madadin wa fawqa jawhari fil husni wal qiyami. Laha ma'anin kamawjil bahri fi madadin wa fawqa jawhari fil husni wal qiyami. Duk wannan ayar Qur'ani ce. Idan ka zo cikin wato ya kame hadisul qudusi, ka kasa kawo wato ya kawo aya guda, wai ma'ana aya guda, ya ce anna li kulli ayatin zahiran wa batinan wa haddan wa matlan ila wato sab'atin wa ila sab'ina. Ko da cikin Jawahirul Ma'ani da ya ce man balaga ilmuhu haqiqatul wato muhammadiyya, ba haqiqatul ahmadiyya ba, ila 66, falahu an yufassira bi kulli ayatin ila 66 wajhan. To wannan iyaka ka wato ya gaga shi ya kusa Alburda wanda yake iyaka ka san tun lokacin ma da ka haddace ta iyaka ka wuce baka sani ba. To da ya ce ita ayar Qur'ani, ya ce ma'anona, ma'anona, ma'anona laha, ya tabbatar ma ayar Qur'ani. Ya ce kai ma'anonan nan yadda suke iyaka, wannan ma'anar ta zo, wannan ma'anar ta zo, wannan ma'anar ta zo, ya ce kamar bahari, kamar kunho wato maliha tana toroko, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo. To wannan sai sarkin ruwa zai iya gane haka. Wato ya kamar ga shaba ne. Ya ce ma'anonan wa fauqa jauharihi ya hi wannan karance-karancen nashi. Wai ya hi alfazun Ƙur'ani fil husn a wajen kyau, wal qiyami da daraja, yadda za ka riƙe su, wato ya ka kai aiki da su. To a wannan wurin da Allah ya kai kawo, an ji dai wato ɗan gwargwadon shi, wato ya ka da ya zan ya yi bayanin su ya ka akan zahiri. Ya ce wato ya ka ina muku gargaɗi, ina muku jan kai kunne ga rayuwarku ta duniya. Sai Allah dawo wato ga kulliyar dukkan 'yan adam, kuma yana magana har da dukkan musulmai na kowane wato ya ka zamani. An taqumu, ku tsayu wato bi wahidatin, wato ya ka amman lillahi, sai ya ce masana. Ba ma abin da Allah yake nihi nan, wato ku tsayu lillahi wa rasulihi. A wannan wurin iyaka da misali sadda da'irar Muhammadiyya iyaka ta bayyana. Allah kamar yana mana iyaka jan kunne ne, ya hallanta idan wato iyaka za ku tsaya, wato ku yi fana'i, ya hallanta ku yi fana'i a cikin shi wato ya kame uluhiyya shine Allahu, ko wa rasulihi, wato ku yi fana'i a cikin manzo ne. Daidai ne akan martabar da Uwaisul Qarni wato ya kayan ya zan suna magana da sahabbai, ya ce ai ba ku san wato ya kame manzo Allah ba. Ya ce kai bari faɗin wannan magana, mu da muka rayu da shi gashi gashi muna magana, muna cin abinci tare da shi duk wurin yaƙi da komai da komai duk ina. Ya ce ina to me muka sani na shi da kake wannan magana? Ce inuwa ta. Suka ce in to ka ce haka nan banda da ya ɗan ƙuhafa ce hashe. Kawai suka ce to wannan mutum ya kame yake nufi, mu za a ce ba mu san annabi ba?
To wannan iyaka martabar da yake iyaka ne nan da aka ce iyaka ku tsayu lillahi. Wai ma'ana wato nan za ku tsaya iyaka a cikin fana'inku, babu laihi. Tunda shi ar-rasulu ba a taɓa jin ya kira ya jawo halku ya zuwa ga martaba tai ba, alhali duk wanda ya bar shi, shi ko ya bar damar shi duniya da lahira. Amma dai ga Allah yake take mutane, duk dai ga Allah yake take mutane. To shine iyaka masana. Ko ko a'a, wa rasuli ma ada'a Allah faqad ada'a mi, ko bi wato Allah faqad ada'a ar-rasul, wa man ada'a ar-rasul faqad ada'a Allah. Haka al'amari yake. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzo, duk wanda ya bi manzon Allah wato ya kai bi. To a lura da wannan abu, kada mutum ya kurkure sake iyaka mai dama ta. To shine ya ce masana masana. Wannan abu wato iyaka bai gushe ba, har ya zama wato iyaka alal misali aka kai da'irar me da Muhammadiyyar da Ahmadiyyar. Ko ba shi Muhammadun ba sunan shi Ahmadu ba? In Muhammadun ka gani, kai fana'i cikin shi, yayi. In Ahmadun ka gani, ka tsaya cikin shi, kai fana'i a cikin Ahmadu, yayi. Shine iyaka masana masana. Ala kulli halin. Har aka koma ga abdu ɗin, wato shine kamar ubudiya. Duk wato ina ne Allah yake cewa lamma qama Abdullah? To Abdullahi yadda Allah magana, duk abdun ɗin ka kai kana gani, ko Ahmadun kake gani, ka kashe kanka a cikin abdu ɗin, babu kowa sai abdun, ka tsaya nan ga fana'inka nan komai yake daidai kake. Domin wato harkar Allah da yadda annabi ya ce, inna ad-dina bada'a gariban wa sayarji'u gariban fa tuba lil ghuraba allazina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di. Wato yadda kaga haka, haka abubuwan ke gudana. Dole aka aza sabuwar gwamnati, ko kana maƙiyi ko kana masoyi, dole ka dawo ka ce tasarrufi na gare ta, komi abin da za ka biɗa yana nan gare ta. Ko da ko kayan na waccan tsohuwar gwamnati ce, baka da ikon ka neme su sai can. In ka gaskanta sabuwar gwamnati, a yi da kai, a tai da kai, a yi komi da kai. In kuma wato ka koma ga gwamnati ta baya, iyaka a jefar da kai, wato iyaka komi ba ka samu. To haka wato iyaka da'ira Allah take. Idan aka ce yanzu wannan mai lokaci shine iyaka ke da wannan lokacin, ka sako komai ka dawo cikin shi, nan za ka samu Allah, nan za ka samu Ahmadu, nan za ka samu Muhammad, komai nan kake samu ne. Muddin baka dawo nan baka koma ga can, wato baka ga wancan, baka ga wannan. Wato shi ne wai me Allah yake abin nan. Sai kuma Allah ya kawo, sai ya ce wa furada, ka diba nassin Qur'ani ne. Kuma tsaya ɗaya ɗaya ɗin, ku tsaya wa man ada'a ar-rasul faqad ada'a Allah. Ku wadatu wato iyaka manzon kawai za ku bi, wato iyaka mai ku yi fana'i da shi, shi kuka sani, ba ku san kowa ba sai ar-rasulu. To in kuka yi haka, Allah ne wato iyaka kuka bi. Shi ma wato iyaka alal misali, ai ar-rasulu sunan shi wato Ahmadu. To shi Ahmadu in shi ne wato iyaka kuka bi, a Muhammadun kuka bi, Allahu ɗin kuka bi. Ai shi ar-rasul ɗin shi ne Abdullahi ɗin. To shi Abdullahi in kuka yi fana'i da shi, wato iyaka kuka mace ka kuka mace nan, ai shi ne mi wato iyaka kuka bi. To sai Allah ya kawo wani wato iyaka kwatance. A zan kan lura da irin abin da Allah yake zowa da shi. A lura da yadda ya zo ga hadisul qudusi. A lura wato ga yadda ya zo wato iyaka alal misali ga Jawahirul Ma'ani. A lura da yadda ya zo wato iyaka a cikin ma Alburda. Kai har shi mai Bajuri da ya zo ya faɗi wata magana, da mai Alburda ya ce kowace aya tana da fahimta 60,000. Duk aya guda shi mai Alburda shi kanshi mustaqillin shi ya idrakin wato iyaka duk aya guda tana da fahimta 60,000. To wannan fahimtar 60,000, mai Bajuri ya ce shi ma ya ƙara gano wato fahimta 60,000 bayan wadda mai Alburda ya gano. To ya za mu yi? To sannan shi shehu yana cewa kullu ayatin laha qutu sana. Kowace aya to abincin shekara guda yana gare ta. Ka ɗauki aya guda wato iyaka misali ka kawo bayanin ta, ka bari kullum in ma za ka fara tun da safe har maraice iyaka me. To Allah yana magana a cikin wani mahalli iyaka cikin duk da wato iyaka wannan Qur'ani, amma wannan wuri yake magana. Da ya ce wal fajr wa layalin ashr wa shaf, sai ya ce wal watr. To a wannan wuri ne iyaka me Yake magana da iyaka Allah yake magana. To da ya ce wato wa layalil ashr, to layalil ashr ɗin nan duk dare guda yana ta martaba wata guda, duk dare guda yana da martaba guda. An samu wata 10 ko ba a samu ba? Sai ya ce wa shaf. To shaf'u ɗin nan, to yana nufin wannan wato iyaka me, kamar wato ka ce Allahu Muhammadu, kamar ka ce iyaka Muhammadu Ahmadu, kamar ka ce iyaka Ahmadu Abdu, kamar ka ce Abdu Aliyu, kamar ka ce iyaka wato kwatanci shine wa shaf. To a wannan wuri shaf'u ɗin nan da yake faɗi, sai ya faɗi wato martabar iyaka ubudiyya da aliyya sadda suke haɗe wuri guda yana iyaka suna aiki. To shi ne sa sai ya ce wato masana, ku tsayi wato biyu, babu laihi wannan lokacin wato iyaka daidai ne, wato iyaka ku riƙe su haka. Kuna iya ganin baɗinan ku ga Aliyu, zahiran ku ga Abdu, wato iyaka ala kulli halin. Wannan muna ɗan shahawa ne ko wallahi ba ma'arifa ba shi wannan. Kai dai wato iyaka ana ɗan hitar da zahirin Qur'ani abin da ya faɗi ga zahiri. Amma za ka ga wani wato sakarkari suna cewa ma'arifa. Ma'arifa ita za ta haɗu wajen me? Taro. To ana nan, ana nan sai Allah ya ce wato wanshaqqal qamar. To da ya ce wanshaqqal qamar, wai yana nufin iyaka to in kun ga haka wato iyaka wannan lokaci kowa ya kama kai ne. Ku taru gaba ɗaya kowa ya tattake ku yi ruguguwa ku shiga cikin halara. Ma'ana wato iyaka aliyya da ubudiyya ta rabu. An ba aliyya iyaka shine an ba wutiri, shine ce wani shine ku tsayu ɗaya ɗai, shine yanzu ake zamanin wutiri haƙiƙi. To yanzu wato iyaka ku tsayu cikin shi. Shine kaji ya ce wato masana biyu biyu wa furada, to shine in wutiri ya kama aiki iyaka misali. Shine nan wurin har lahira iyaka ba wani iyaka tasarrufi ba wani kuma ke tasarrufi. Har wato me? Abin ho haka yake? Ko wannan wato iyaka zahirin Qur'ani fa ne, ba baɗinin shi ba ne. Kamar yadda ya ce wato iyaka anna li kulli ayatin zahirin wa baɗinin wa haddan wa maɗal'an ila sab'atun wa ila sab'ina abdun. Ma'ana wa ila sab'ina kawai. Amma wato iyaka shi ne me? Wato tamyizin sai ya shaye shi wanda aka raɓa. Haka abin wato iyaka min wato yake. Kuma wato da ya zo a cikin Jawahir Ma'ani, man wato balaga ilmuhu haqiqatul muhammadiyya falahu wato ila 66, falahu an yufassir bi kulli ayatin ila 66 wajhan ala kulli halin. To wannan yana daga cikin wato iyaka me abin da yake zahiri, ba yana daga cikin me. To shi na sai ya dawo haka abin ke tafiya har cikin aure ya adadi. Jelani an yi lokacin da shine ƙudubul aqdabi. Mursi an yi lokacin da shine ƙudubul aqdabi. Ibn Arabi al-Hatimi an yi lokacin da shi ke da wato khatamiya, khatamu. Wa domin wannan mai kha'un iyaka ana samun iyaka waliyai daban-daban wai riƙa wannan muƙamin khatamu, khatamu. Ce khatimul wilaya, khatimul anbiya. Wajen annabawa mutum guda ne, amma wajen waliyai ana samun su a ta iyaka me da yawa. Masalan, to haka zo wato iyaka kaddar zazo da ya zo ya ce iyaka ku tsayi ku abin summa tatafakkaru, sannan ku yi tunani. Wannan ana magana da kowane wato iyaka ahlul zaman. Wato ga wannan iyaka lokacin da ya zan kuna suka tai, kuna zagi ne, kuna cewa kaza ke, ya ce, ku koma iyaka duk ga waɗancan. In kuka koma, za ku samo no shine wato aw tafarraqu, ijtama'u aw tafarraqu, wanzuru bi uqulikum hatta ta'lamu anna ma bi sahibikum min jinna. Ku saurari abin da yake kiran ku zuwa gare shi. Ku saurari abin da ya zo yake riƙe wato iyaka ga hannun shi. Ku diba halayen shi, shi abin ku yake so. Ku diba halayen shi, girma yake so. Irin yadda kuke son girman duniya, to shi girman duniya yake so. Yadda kuke son abin duniya, shi abin duniya yake so. In kuka dibi akhlaquhu, duk akhlaqun shi wato iyaka akhlaqul lahi ne. In kuka dibi akhlaqun shi iyaka akhlaqul Qur'ani ne. Komai nashi in kuka diba za ku ga ɗabi'o'in shi ba siffar ɗan adam ba ne. Za ku san wato hatta ta'lamu anna wato ma'ana ma bi sahibikum min jinna. Wannan ma'abucin ku an kawo shi wato iyaka lamirin muhadab. Domin ku sani wato ana magana da ku ne ga wannan lokacin naku wato iyaka na zamani. Kai naka zamani wato iyaka shi hukuncin kai ke shine komai naka yake kakkaburi da maka ta kucce.
Wato har sai kun sano anna Muhammadan, haƙiƙan shi Muhammadu, wai shi ne mai wannan mi, wato koko anna Abdallahi, wato ya kama misali, shi ne wato ya kama wannan ɗauke da sirrin, shi ne Abdullah. Ku sani, wato haza, wannan da ake ta magana, laysa majnun ne, ma'ana laisa ala siffatin min jinnin, wato ba shi akan siffa guda, wato siffa ta jinnu. In huwa, shi bai zama illa nazirun, sai dai mai gargaɗi, mai jan kunne ne bisa gare ku, wato ya ka ku sako hawa, ku sako nafsu, ku sako wato shaiɗan, ku sako wato ya ka wato hubbud duniya, ku koma ga Allah, ku riƙe Allah. Wannan wato God ɗin naku, kar ku yi hasara shi, shine iyaka. To.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله، وهو على كل شيء شهيد.
To, qul, ce masu, ya ayyuhar rasulul waqti, koko ya man yaliqu bi hadhal kitab, koko ya wato Muhammad. Ce masu ma sa'altukum, ni fa ban roƙe ku ba min ajrin, wani abin da ke ga hannunku, wato ya kana misali ko girman da kuke da shi, in ce ina son wani abu, ku bani wani ɓangare, wato ya kana riƙon wani mulki na abu, ba ni buƙatar wannan. Ko wato abin da ke ga hannunku na aljihunku, wato ya ka ɗan abin da ke a cikin akawun ɗinku, ba ni buƙatar komai, wato ya ka wannan. Ku sani duk wani abu wato ya ka da za a ce in dai ga janibinku ne, ba ni buƙatar ya ka wannan. Faɗa musu haka. Huwa lakum, wannan dunku. In ma wani abu kuka yi, wannan wato ya ka dun kanku ne. In ma ba ku ba, to ni ina ruwana da wannan ya ka min. La as'alukum alaihi ajran. Ba ni wato roƙon jinga a kanku wato ya ka min. Wai ma'ana, wannan saƙo da nake ida muku, da wannan wato ya ka tabligi da nake, da wannan inzari da nake, da wannan jawo da nake muku, ku koma ga hanya iyaka ta Allah, ku riƙe Allah, Allah shine abin bi. Duk abin da kuka riƙa iyaka ba Allah ba, kun faɗi, kun riga rana faɗuwa. Kuma kowane ne, wallahi ba mai girma, mai girma wanda ya ƙirƙi Allah. Amma wato iyaka ba girma na girman wato goron koro, wai ka ce iyaka kana da dukiya, abin ka banza da wuhi, ka tara ganye, wato iyaka kana mutane roho. Amawa jahilai suna iyaka girmama ka, wato iyaka sai ka san ka girmama banza. Wato iyaka don ka ga wato mutum, wato iyaka don ya goga, wato iyaka ɗan me, ɗan gogaggen ƙyallen da ya goge iyaka ɗan sawo kai kana makirkita. Sai ka tabbatar na Allah ake bi, na Allah ake makirkita, na Allah kake bi kuma don Allah. Allah kawai shine abin riƙo, ba wani abin riƙo in ba Allah ba. Duk abin da ka riƙa, ka riƙi ƙarya. Ko kai ne wa, ba maganar mai mulki, ba maganar mai kuɗi, ba maganar kowa. Saboda haka riƙi inna akramakum indallahi atqakum. In ajriya, ya ce ni fa ku sani, da wannan abin da nake ida muku, da wannan kiran da nake muku, wato ya kawo misali, da wannan tambihi da nake muku, wato ya kawo da me jan kunnen da nake muku, ni dan ina ganin abin da ke gaban ku, ina ganin abin da ke nan duniyar ku, ina ganin abin da ke barzakiyar ku, ina ganin abin da ke can lahirar ku. Jinga ta bata zama illa alallahi, sai kawai wato iyaka ga Allah take. Saboda haka wa yakunu wato iyaka me, wato iyaka risalati. Ita wato manzanci na wa yakunu yana zama wa khalisan liwajhillah. Khalisan wato iyaka liwajhillah. Kaga ya huɗu wannan martaba don yana jan su ne wato iyaka albasa su ma duk abin da suka yi. Ku zan wato a samu gayar ikilasi wato iyaka albasa. Ba shaubi wato iyaka na tsammanin za ka samu wani abu bisa abin da wato iyaka kake yi. Gakka zo ka ce Allah na da illatu da ma'alulu, wato iyaka wai ya halicce ka don Allah ya samu wani abu gare ka, wallahi babu wannan. In har kana son ka kai wato iyaka ka kai ga rahama Allah, duk abin da za ka yi, motsin da duk za ka yi da komai cikin zuciyarka ya nuhi Allah kawai kake nihi, ko wato iyaka don shi. Kakkai tsammanin wato samun aljanna da wannan aikin naka. Kakkai tsammanin guje ma musibar lahira iyaka da wannan aikin naka. Haka kawai aka biɗe ka. Allamul ghuyubi shi.
Wa huwa, shi Allah na, shahidun, mai cinka ne, ala kulli shay'in, akan kowane abu, min al-ashiya'i, zahirihi wa batinihi, wato iyaka duk da wato muɗɗal'un wato ila zalika. Mai cinka ne iyaka ga wani shi, wato shi Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, kana ji shi ke faɗin wannan abu ala kulli hal min halati. Saboda haka shi Allah ya cinkayi, mai cinkaya sidiki gaskiya ta ce, mai cinkaya sidikikum wato gaskiya ku ne, mai cinkaya wato iyaka ƙarya ta ne kazibi, mai cinkaya wato ƙaryar ku ce, duk wato iyaka ku san haka. Ƙara ce masu, ƙul ce inna rabbi.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
To ce masu kai iyaka ar-rasul, ko ya ayyuhar rasulul waqt, ka ce kowane iyaka ɗan adam da aka halicce shi, akwai siffatul bashariya tare da shi, akwai kuma nafsu tare da shi, akwai siffatul shaidaniya tare da shi, akwai siffatul hayawaniya iyaka tare da kowane irin ɗan adam. Halittar tudu wannan daban da kake ganin ta 4000 ne. To kowane hayawani ɗan adam ya tarar da siffar wannan hayawani. Biri da kake zagi iyaka akwai siffar birantaka gare ka. In ta rinjaya kuma iyaka in ka mutu sai a mai da kai biri. Raƙumi wato iyaka da kake zagi iyaka akwai siffar ta cikin jikinka. Wai Allah na faɗa mana a cikin wannan aya, in ka siffanta wato iyaka da wannan iyaka da riƙo duk abin da aka yi ma baka abin nan, za ka tashi iyaka raƙumi. Kowace irin siffa, ko ka koma daidaya, ko ka koma iyaka mai tana. Kowace irin wato halitta da ka sani ta ruwa 6000, kowace wato iyaka ɗabi'a wato iyaka hayawani ta ruwa akwai ta. To duk ɗan adam wato iyaka me ya tara ta. To shine iyaka shi kai ne Allah yake faɗi a nan, ko ko a'a annabi yake faɗa, ko ko mai lokaci yake faɗa. Ta halara na ce mai ce masu, inna rabbi yaqdhifu bil haqqi, ai Allah yana jefawa bil haqqi, yana jefa wahayi ne wato fi qalbi, a cikin wato zuciya na, wa fi ruhi, haka nan a cikin ruhina, wa fi sirri, haka nan a cikin sirri. A wanke wannan dattin fes, amma bima yuhi ilayya, ga duk irin abin da Allah ya wahaye shi iyaka gare ni. To wannan kaga ya zo wato janibi iyaka ar-rasul kenan, ga kowane iyaka ba annabi. Wannan yana magana iyaka ga kuma kowane iyaka wato iyaka mai sabir wakati. Qul, ce masu, inna rabbi, lalle ubangiji na, yaqdhifu, yana yin jiha, bil haqqi, bi waridatu, wato bi waridin ilahiyyin, da waridi wato iyaka na Allah. Yana jehowa shi fi qalbi, a cikin zuciyata. Haka nan wa fi ruhi, wato a cikin ruhina. Kai haka nan har ma wa fi sirri. Wannan ana wato iyaka taƙaita kuma abin haka yake. Wato iyaka alal misali. Wannan zahirin me a ne ga yanan ƙiri-ƙiri, ku diba ku gani. Yulqihi ila anbiya'ihi. Wannan wato iyaka wahayin yana jefa shi wato iyaka zuwa ga anbiya'ihi. Wato ma'ana fi qulubihim, a cikin zukatansu. Sai wahayin nan iyaka ya kwashe musu, iyaka ya ta ya hece musu dukkan siffatul hayawaniya da ke cikin wato iyaka badaniyar su da ke cikin jikinsu kaf, babu wannan iyaka siffatul hayawaniya. Wannan wahayin da wato iyaka aka ya sauka ga zukatansu. Daga nan sai kuma wato iyaka ya yaye masu siffatul shaidaniya, ya yaye masu wato siffatul nafsaniya, duk wato iyaka ya kore masu iyaka wannan abin. Sai ya bar masu akwai siffatul mala'ikiya ga duk kowane ɗan adam da ka sani hatta ƙofa. Sai ya bar masu wato iyaka mai siffatul wato iyaka mai mala'ikiya ila siffatul ilahiyya. Daga nan shi kenan da ya sadu da Allah ba za ka samu wannan wato iyaka ba annabi ba, face duk abin da ka same shi da shi za ka same shi, Wato wannan sifatun ilahiyya ce kawai. Komi za ka shi. In ka kwantar da hankali za ka tabbatar ka ce to wannan iyaka ba mai. Lalle ko iyaka wannan ba sifa ba ce ta ɗan adam. To haka iyaka wato hamil sirri da ya ce wato inna rabbi yaqdhifu bil haqqi. Allah yana jefawa da wato waridi, bil haqqi waridi. Wato al misali, ko ilhamiya, ko ilimin diraya, duk wanda ka faɗi iyaka alal misali wannan, domin abin istilahiya ce. Waɗansu wato sai su ce hatifi, waɗansu su ce wato ilimin diraya, waɗansu kuma su ce iyaka waridi. Yulqihi ila awliyaihi, yana jefa shi zuwa ga waliyai, wato iyaka waliyan shi, fi qulubihim, a cikin wato zukatansu. Daga nan ba cewa kawai waɗannan siffofin ba su ɗauke da su ba. Daga nan wannan waridin da aka jefa musu sai ya tace musu duk sifatar hayawaniya ta hita, sifatar insaniya ta hita, sifatar shaidaniya ta hita. Komai wato iyaka daga nan wato iyaka sai ta hita. Sai ka ga wato iyaka haka da wato balle ƙazamtatta, walakantatta, wato iyaka mushe shine iyaka wato duniyar nan. Da ya zama wato iyaka a duniya wato jifatun man aradaha falyasir ila iktilatil kilab. Duk wanda kaga yana wasosan shi, kare ne ɗan karya, ya je wato wajen karnuka suna ta ne wasosan iyaka ne. Amma ba na Allah ba ne, in an bi su ba a samun komai. To allamul ghuyubi, wannan wurin kana iya ɗaukar shi ya zo akan siga mubalaga, wai dan ya shigo maka iyaka almisali, ba wai ka ce mai yawan sani, wato wai ma'ana alim wato bi jami'i lama'irikum. Duk Allah masani ne wato iyaka ga taron duk gaba ɗaya abin da yake ƙunshe ƙunshen wato qulubakum, na zukatanku. Ruhikum, da duk lama'ir wato iyaka almisali ruhikum. Ruhi ana samun girman kai. In kai aikin ƙwarai a yabe ka sai ka ji daɗi. Duk wannan aibi ne na ruhi iyaka, wallahi duk Allah ya san shi. Kuma Allah bai yarda da wannan ba. Da duk wato iyaka almisali irin wato iyaka amradul qulubi kaf ɗinsu. Ku sani wallahi Allah bai yarda da su ba. Zukatanku ya zan fiyas wato iyaka almisali. Ba abin da wato iyaka ke cikin shi sai dai wato Allah ne cike da zukatanku. Sannan wamtisala jami'i ma'muratihi shi ke cike da zukatanku. Sannan wajtinabu jami'i manhiyatuhu shi a cike da zukatanku. Wallahi duk zuciyar da bata zan wato iyaka haka ba, ta zan honkon banza, ya zan wato ba abin da take ƙara nisanta tsakanin shi da shi, sai Allah yake wato iyaka mai ƙara nisanta. To yana faɗi haka, min khalqihi shine kai ya ce iyaka daga halitta ta yi ma kowace irin nau'in wato. Fis samawati, a cikin wato iyaka tajallin sammai guda bakwai, wal ard, da ƙasai guda bakwai. Qul ce masu wato iyaka me, ya Rasulu waqt. Ja'al haqqu, ga yanzu fa musulunci ya zo, tauhidi ya zo, imani ya zo, shine al-Islam. Faɗa musu su sani wato wa ma yubdi'u al-batilu, lalle kafirci wa ma yubdi'u wato iyaka bai ƙara faruwa, illa zuhuqan, sai halaka. Faɗa masu wato iyaka misali, duk wasu masu zagon wato ƙasa ga irin sha'anin addini, duk wani masu yin zagon ƙasa ga dukkan in gaskiya ta bayyana lokaci ga hamilu sirri, za ka samu munafukai, za ka samu hasada, za ka samu wato iyaka min su mahasadan suna ɗan diddibin wanda ya zama wato mai raunin imani mai abin nan, sai zuwa to iyaka misali yana jajjanyewa, yana samo wancan iyaka yana koma gehe yana ce to wai jiwa ne, jiwa ne, wai hamilu sirri ke abin nan, yana nuna iyaka ba shi ko mai raunin imani sai ga lalle haka ne. Shi ma daga nan sai jefa mai ƙin halara. Ala kulli halin, ana samun su da'ira annabawa, ana samun su da'irar waliyai. To shine ce masu, tun da dai wato halarar ta bayyana, ka sani fa irin wai yadda kuke nihi, wai wato ta ruguje ta koma lalatacci, wallahi sai dai iyaka in dai dun ɓanna ce ba ta ƙara komai illa zuhuƙan. Shine Allah yake nihi da wannan. In dun musulunci ne, har wato tun wato wajen shekara 300 da musulunci ya bayyana, tun daga wancan lokaci kahurai masu mai zagon ƙasa har yanzu, har gobe, har jibi, har duniya ta yi mai tana suna mai zagon ƙasa. Ce masu albaɗilu kafirci wa ma yubdi'u ba zai fa faru ba. Ku sani illa zuhuqan. Ko wala yu'idu, Kafircin nan ba zai dawo ba, don wato ku sani. Saboda haka ya kai misali, in halara ta bayyana, ku masu yin mata zagon ƙasa da soke-soke da komi da mahassadansu waɗanda suke iyaka ɓoye, suna zuwa suna kwance kamar uban maciji, amma wata iyaka nan duk mahassada ne, suna ta iyaka jija waɗansu suna suka, suna ja jiho yadda yake, jiho yadda yake. Mai rauni ko sai gani aka, ah, wallahi iyaka misali ba mai gaskiya ba ne, sai a jiha mashi ƙin abin. To wa ma yu'idu dai, wannan abin da kuke nihi ya dawo bai dawowa. Kuma wala yazdadu, lalle wato iyaka al misali shi musuluncin nan ba zai ƙaru ba, gaskiya ba zai ƙara komai ba, wannan bayyana halara ba za ta ƙara komai ba, ala mamarral ayyami illa wato iyaka ƙauyatan wato wa zuhuran. Komai ba ta ƙara sai ƙarfi sai bayyana. In ma wato iyaka suka za ka yi, je ka kai ta suka, ka shiga cikin bala'i na musiba kafin wato iyaka a dunkule ka je hauta, shi a aikin ka, shi a sakamakon ka. Saboda haka duk wanda kuka gane shi wato ya zo yana tsegumi ga gaskiya, yana soke-soke, wato ku kama kanku, shaiɗan ne, mahasadi ne. Ku koma ga gaskiya, ku riƙe wato iyaka gaskiya. Ala kulli halin, wannan aya tana magana ne wato iyaka ga munkirun, ga wato iyaka mahasada, ga dukkan kufaru. Shi ne ya ce lam ya taqaddam wa lam ya ta'akkar. Wato lam ya taqaddam, bai wato iyaka gabatuwa, kun bai jinkirtuwa, saboda ko da lokaci akwai waɗanda suke iyaka halakaki. Lan yabqa lahu asarun, ku ho sani, ku hoyi wato kafirci bai saura ba. Hijabi irin yadda kuke son waye auku wato iyaka da soke-soken da kuke, a koma abin ya wace iyaka dai zai tarwace, to wallahi wannan iyaka bai rage ba. Wato iyaka ma'ana wawal haqqu la yazdadu ala mamarral ayyam. Gaskiya wato ba zai daɗu ba akan mamarral ayyami, akan shuɗewa wato iyaka kwanuka, illa quwwatan wa zuhuran. Shi kawai iyaka wato iyaka zai mai. Ana lura ko? To qul wato ayyuhar rasul, ko ya Muhammad, ko wato iyaka ayyuhal muhadab, ko iyaka ya man yaliqu bi hadhal kitab. Wato ma'ana kai annabi ɗin, kai da kake kiransu zuwa gaskiya, ko wanda duk ya hau makami, makami ne wanda ke wato iyaka kira gaskiya. Su da suke ta tsegumi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, yaushe za ka kwaso kaza, ka zo kaza, ka zo kaza, ko da ba su faɗi ba, kalamul hal ɗinsu ya faɗa. In dalaltu, idan na ɓace, anil haƙƙi, wato gabarin addinin musulunci, gabarin gaskiya, to iyaka gabarin hanya daris wadda za ta sadar da kai ga Allah, iyaka ta wasalar da kai ga Allah, ta kai ka ga Allah, to iyaka ka mace ga Allah, kuma ba abin da za ka yi iyaka sai dai wato iyaka mi, wato ala kulli hali sai dai kana cikin imtisalu jami'il mamurat wato na Allah, kana cikin ijtinab jami'il munhiyat na Allah, sannan kuma ka riƙe addini na gaskiya, ka riƙe azkaranka daidai da daida. Sun ce wannan ɓata ne fi qaulihim, haka nan wa zannihim. To ce wasu wato inna ma adillu, kawai ina ɓacewa ne li nafsi. Nafsu ɗita ne, don wato da'irar nafsu ba komai a cikinta sai ru'una. Daga ru'una sai hubbu duniya, sai wato kasala, sai gafala, sai komai. Ma'ana in dai aibi ne, to na san nafsu ɗina wato iyaka taɓa na abin nan. Ko ko in ma aibatarwa ne, kaina na aiwatar. Ko ko a'a, nan yana nufin iyaka aibin nafsu, wannan iyaka to ai aibi ne ga nafsu. Abin da ya wuri yake nufi. Ismu dalali, zunubin ɓacewa ta alaiha, la yadurru gairi, ai bai cutar da wani na. Ya koma cewa kan kaddara in har na ɓace ya game, ɓacewa ta ga kan na take, kan wannan magana. Ko ko aiki ne wato na nafsu. Wa in ihtadaitu, idan ka wato iyaka na shiryata, wato iyaka na salu, na zan ala ɗariƙar, wato iyaka ɗariƙatul huda, bisa hanyar wato iyaka shirya sak, wato iyaka to ko da lokaci motsi na tare da Allah, fana'i na wato cikin Allah, sannan wato ɗabi'a ta wato iyaka ba ta rabu da Allah ba, cikin ɗabi'a ta ban rabu da Allah ba, cikin halo na ban rabu da Allah ba, cikin ayyuka na ba, duk dai wato su ban mamurati ne shar'an, wato nake in har na shirya fa bima yuhi ilayya. To wannan shiryar da kuka gani daga Allah ne, ba daga nafsu ba ne. To kaga wannan ta karanta wancan yana nufin iyaka aibin nafsu. Saboda waridatun da suka zo mana shine sa iyaka ko ga har na samu hidaya.
Na samu wato iyaka na zan rashidi. In wato iyaka har shirya nan, wallahi ba aiki na ba ne, ba komai ba ne. In wajen wato risala ne ya ce, to saboda dalilin iyaka duk abin da aka wa mana wahayi da shi wato iyaka min Allah. To duk wannan ne kuka ga shiriya ta take. Ko ko in wato kuka ga na shirya ta, kan ma yuhi ilayya, saboda waridatun da aka zo mana da su ne, shi ne sa kuka ga na shirya ta. Ila rabbi, zuwa ga wato iyaka mi Ubangiji na. Ma'ana wato iyaka zuwa ga halara. Ba aiki na ba ne, don aiki na aikin nafsu ne, ya hudo ta can baya. Minal Qur'ani, shine na Qur'ani, wal hikmati, da hikima, sannan ko wal azkaru, do ya kame duk wato me azkarai. Domin innahu, lalle shi Allah yana faɗa musu wato shi sahibul waqt ko ko shi manzo, sami'un wato luddu'ai, mai ji ne ga duk wato iyaka addu'a da ake. In ka lura, addinin Musulunci duk da sallah da dukkan komi nasu addu'a ce, amma addu'a wadda bata wuce wani su ba. In ka dibi kowace halara gaba ɗaya kaf ɗinta, duk azkaranta addu'a ne. Saboda haka kana barin su, to iyaka ka jefa kanka cikin bala'in duniya da na lahira. Kuma sannan in ka zo ka kama jaye-jaye wanda wato ba na halara ba, to wannan jaye-jaye iyaka nafsu ce, kuma hawa ce, kuma hubbu duniya ne, ba ka tare da halara, ba ka tare iyaka da Allah. Jaye-jayen da suke ma iyaka da misali, ba abin da za su ƙara ma sai duhun zuciya, sannan sai baƙin ciki, sai ɓacin rai, sai talauci. Shi na sa duk wanda kaga ya ɗauki iyaka kamar yanzu irin su Jaushi, ga su nan iyaka barkatai, irin alatu na waliyai, ya zo ya kama aurare, kullum cikin wuridi yake. Ka diba don Allah ka gani, wato iyaka ko da tsohon tsummokara ne, iyaka kullum yana iya wanke su ya goge, ya hito ta cikin guga. A tsohon sutura in ka goge su iyaka kana hitowa da kyau. To saboda ba tare ake da Allah ba, tare ake wato iyaka da shaiɗan. Yana ta nuna ma iyaka kana ta biɗar duniya, kai baka sani ba, kana zaton kana sai ran mutuwa ka ga baka tare da Allah. To amma ku dawo ga Musulunci yadda aka aza ku, ku riƙe shi, ku yi tamassuki da shi, shi ba radda zai gushe. Ku dawo wato iyaka ga azkaran halara, ku kanku kuke roƙon ma kanku Allah. Duk roƙon Allah iyaka ke akan masibar duniya ya yi muku ita da masibar lahira, da muƙamatu da maratibu dukkan na lahira iyaka su kuke roƙo. Ku riƙe su wato iyaka a hankali, za ku cimma maƙasadinku. Tun nan duniya za ku ci masu haka wato lahira. In kuka faɗa cikin shigala da raukana, kun cutar da kanku. Shine nan iyaka kake ji nan wato iyaka ake magana. Wato fa bima yuhi, shiriya ta wato duk abin da wato iyaka aka yi mana waridin su ne, ko aka mana ilhami su ne, ko wato iyaka aka yi wato zo mana su ta hanyar hatifi masalan, ko abin ta hanyar da aka yi mani wahayi wato iyaka da shi. To akwai wahayi na ilhamiya. Walau tara, ko ni ne?
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Mai tambaya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma nisan kwana mai albarka, kuma ya ma zuriya albarka. Ya ce tambaya ta, mutum ne wanda bai ɗaukar azumi sai ya ga wata da kansa, sannan ya ɗauki azumi. Amma kuma yanzu idan aka ce mashi an ga wata, to yanzu yana ɗaukar azumi tare da mutane. Wai ya matsayin wa'ancan azumman da ya yi, shin zai rama su ne ko ko ƙaƙa matsayin shi? Allah ya saka da alkhairi.
Wato azumi yana wajaba ga dukkan mukallafi. To shi ko mukallafin nan jinnan au insan, aljani ne ko ko iyaka ɗan adam. Amma sadda wato wata ya riski wato rayuwar shi yana ga duniya. Ba wato iyaka sadda ko da wata ya tsaya, kai baka san wata ya tsaya ba, to azumi ya wajaba gare ka. Sa kwantar da hankali. Domin da yawa azumi zai kama waɗansu na gidan yari. Gidan yarin ma na cikin ƙasa, kuma ƙasar kafurai, shi ɗaya ne musulmai. Da yawa wanda wata zai tsaya iyaka ƙasar da yake iyakar misali, Shi abin da yake gani wato iyaka rana na huɗu a cikin ruwa, tana faɗa a cikin ruwa. Ko abin da wato iyaka yake gani shi sadudin sai ga rana gaba take fitowa ko kudu take fitowa har tsawancin rayuwar shi. Saboda wato ƙasar kahurai yake bai taɓa jan an ce Ramadan ba. Amma watan Ramadan ya tsaya, to tun wannan lokaci ya wajaba gare. Jahiltar shi da watan Ramadan aikin banza ruhi ne. Ina son wato iyaka mai tambaya ya kwantar da hankali yadda zai je hayyacin mu iyaka tambayar da ga faɗin duniya akwai wato ƙasar da idan wata ya hito sau ɗai aka gane shi, watan nan ba za a ƙara ganin shi ba iyaka sai kuma shekara ta kewayo sannan a ƙara ganin shi. To waɗanda ke wancan wurin kadiba su fa sau ɗaya suke ganin wata, kuma in watan nan ya zo ba su ƙarin shi sai baɗi. Amma da watan Ramadan wato ya ka ya tsaya, to ya kami wannan lokaci azumi wato ya kaya waje gare su. A lura da ayat da ya ce wato waman shahida min kuja waman shahida minkum shahara, kowai ya halarci wata, ba cewa gani ba ne nan, ba luggar gani ba ne, ba luggar cinka ba ne. Duk wanda ya halarci wata to ya azumce shi. Ko da rayuwarka tana wato ya kame rayuwarka tana nan bayyane, wata ya tsaya baka san ya tsaya ba, tun wannan lokaci ya wajaba gare ka. To wancan kau su uzzannika wato da bayan Allah shine ya kwashe ka ya ɗauke ka, ko kuma ɗibgin jahilci ya kwashe ka, wai ka zo ka ce iyaka ba ka gazganta wato iyaka ahlu zamanika ba, wai ka ƙaryata suka ce wai kai kai ne wai mai gaskiya. An faɗa an ga wata ka zo ka ce ƙarya ne, wato ya kaka me, wato ya kaka ka zo ka kama shan Ramadan dun ganganci. To ka sani wannan gangancin da ka yi za ka ranka shi, kuma wallahi ba ka iya ranka shi wato ya ka ala kulli halin, saboda wato ya ka ganganci ne. Saboda iyakarka ka ce iyaka me wancan iyaka al misali ka ranka ko azumi guda ko ka ranka iyaka azumi biyu, to azumin nan guda ko iyaka me azumin nan biyu, ka sani kowane yana da kafara. To kafara iyaka ka je ka biɗi malaman tsuntsaye, kak ka biɗi ulama zahir waɗanda yake makahi ba su san sirrin wato iyaka wata Ramadan ba. Ka je ka biɗi malaman tsuntsaye, su za su faɗa maka iyaka me yadda za ka biya wannan iyaka Ramadan ɗin da yadda za ka yi wato iyaka kafara ɗin shi. Wannan iyaka magana ne, amma biyan shi wajibi ne gare ka, kuma ranko wajibi ne gare shi, domin aikin jahilci ne ka tafka, ko aikin su'u zanni ne wato iyaka bi ibadillah. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ataduhu min tawhumi. Duk wanda ka gane shi ya ka Allah misali, idza yanda to fi'lul mar'i aikin mutum sa'a ya zama muni, ya muni, ya zama muna, zununuhu duk zantar shi wato ya ka shi ma sa'a sai ya zama muni. Ma ya ta duhu abin da yake sabawa da shi shine na tuhuma da zato ga bayan Allah da komai, wasa duka sai ya ganganta shi, daga nan hai halku sai halaka. Duk bayan Allah gaba ɗaya ya kare misali da kufaru ɗinsu da duk da kowa da kowa. To husnul zanni ake mai arifai na cewa shehu na cewa ya ka kasana ta ne la khaira fa koma husnul zanni billahi, husnul zanni bi ibadillah. Kai yanzu ka yi wato husnul zanni bi ibadillah na kasana ta ne wato la sharafa koma su zanni billahi wa su zanni bi ibadillah. Wannan su zanni bi ibadillah, ka zo ka bi hawa wato ya ka halaka, sai ka ranka shi, kuma ko ka ranka shi akwai kafara. Kai dai yanzu abin da wato ya ka zan dan wa baka shawara, ka je kai kukan jini, sannan ko wato ya ka kai ta tuba. To shi ɗaya wato ya ka misali, domin ko kafara baka iya yawa.